Yanayin yadda location ɗin yake, ga shi ma ta ɓangaren hannun dama ga location ɗin. Wannan kuma shine katangar masallacin, ta masallacin Ɗan Sarari da ake faɗi. Ga shi nan za mu shiga ciki mu ga yadda yake. Kamfaninmu mai albarka, Ahmani Estate Agent, da address ɗinmu yake a kan titi na Kuntau, Mimi Plaza, beside M Light Store, number 14, wanda muke yawan kawo muku tallan gidaje da filaye da makarantu da gidajen mai. So wannan gida ga muna a cikinsa mai albarka. Gida ne wanda idan Allah ya sa mutum ya mallake shi, to insha Allahu ya huce takaici na maganar muhalli in Allah ya. Ga yanayin yadda gidan yake, ga parking space nan. Parking space nasa akalla insha Allahu zai iya ɗaukan kamar mota biyar hakan Allah yadda, tunda idan ka ɗauke shi a haka, sannan kuma ka zo ka ɗauke shi a haka, so za ga yana da wadata, masha Allah. Bari mu shiga daga ciki mu ga abin da yake ciki. Wannan ɗan ƙaramin ɗaki ne wanda za a iya cewa ɗakin sola ne. Ɗaki ne da za a iya haɗa kayan sola a ciki ko a sa inji. Yawwa, sannan bari mu fara shiga ta ainihin nan mu gani, mu ga abin da yake cikin yaso sai mu gashi nan. Wannan ƙofar shiga ɓangaren, ina jin matar gida ne ko na mai gida kenan za mu ce. Na ɓangaren matar gida ne. Ga falanta nan, masha Allah. Ga wajen ɓangaren dining table nan. Sannan ga kicin nan, an yi shi gari guda. Wannan duk kicin ne. Ga kicin nan gurin an yi shi gari guda, masha Allah, ya sha POP. Ga hanya nan ta fita wadda za ka zagaya ta bayan gidan. Sannan nan gurin wanke-wanke ne aka yi in ka fito ta baya kenan. Nan kuma ventilation ne, gashi nan. Ga kuma ɗaki na 'yar aiki ko na baƙuwa kan an yi. Ga ban ɗakin shi nan a ta bayan kicin ɗin kenan. Bari mu sake koma ainihin cikin gidan mu ga yanayin yadda yake. Dan na san masu kallo sun ƙagu su ga menene a cikin wannan gida mai albarka. Gashi nan mun sake dawowa falon uwar gida. Yawwa, sannan can gurin staircase ne. So kafin mu ɗauke shi, bari mu fara gamawa da ƙasa mu ga abin da ƙasan ya kunsa. Gashi nan, nan ɗaki ne. Ok, to shi ma falo ne na mai gida. Shi wannan falo ne na mai gida. Ga falon ta nan, ga falon mai gida nan, tunda ga ƙofa nan babba wacce za ka iya komawa abin nan. Ga ɗakin mai gidan nan gurin. Wannan ɗaki ne na mai gida, ga shi nan, masha Allah, an yi shi da girma. Shi ma POP ne a ciki. Sannan ga toilet ɗinsa nan, an yi shi da girma. Yawa, idan muka fita daga nan za mu hau sama. Abin da yake a ƙasan shine akwai falo na faluka guda biyu. Wannan staircase ne za mu faluka ne guda biyu, da falon matar gida da falon shi mai gidan, sai ɗakinsa. Amma ita ba ta da ɗaki a ƙasa, sai kicin da aka yi mata ƙato, masha Allah. Sai kuma wannan. To yanzu gashi mun gama hawowa, ɓangare biyu ne, hannun dama da hannun hagu. Yawa, to yanzu wannan falo ne a sama. In na fahimta, a nan aka yi mata nata gidan, saboda ga falo nan, sannan ga Ga ɗaki nan mun shigo na shi wannan gida, sannan ga toilet. Wannan banɗaki ne, ga shi nan, masha Allah, shi ma an yi shi da girma. Sannan idan